الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 15 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam shekara ta 1447, wanda ya daidai da 4 ko 5 ga watan March shekara ta 2027 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul An'am. Za mu tashi a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan suran: wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن تطيع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, idan ka biye wa mafi yawan mutanen da ke mutanen duniya, za su ɓatar da kai akan hanyar Allah. Ba abin da suke bi sai zace-zace, kuma ba abin da suke yi sai shaci faɗi. A wannan ayan tana da alaƙa mai ƙarfi da ayan da ta gabace ta. Duk ayoyin Alƙur'ani suna da alaƙa da juna. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila li kalimatihi wa huwa as-sami'ul alim. Alƙur'ani ya riga ya cika. Duk abin da ake nema na bayani, Alƙur'ani ya riga ya yi. Ba abin da ya rage kuma sai istinbati da amfana daga cikin ilmomin Alƙur'ani. Idan wanda ya yi yana da abin da ake buƙata na ahaliya, to sunan abin da ya yi ijtihadi. Idan kuma wanda ya yi ba ya da ahaliya, to shi kenan ya zama hars da kuma bin zato, bin zace-zace. A wannan ayar, wannan ayoyin a haɗa haka, a masu ƙin amfani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suna ciran wasu shubuhat daga cikin zahirin wannan ayoyin dan ayyada abin da suke kira zuwa gare shi. To amma wannan za mu bar shi zuwa gaba. Idan ka bi mafi yawan mutanen da ke bayan ƙasa, mafi yawan mutanen da ke bayan ƙasa, ko da yake a nan wasu malamai sun ce ana nufin ma dai ko da mutanen Makka, saboda a shi al'ardi a Ƙur'ani yana zuwa da ma'anoni daban-daban, zai iya nufin kawai garin da ake. Ko inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ardi, aw yunfaw min al-ardi, dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun adhim. Kaga aw yunfaw min al-ardi, a kore su daga gari. Wasu malamai ma suka ce kawai a kulle su, in aka ɗaure su kaga ai an kore su daga yawo a cikin gari. To amma dai a nan al'ard tana nufin bayan ƙasa gaba ɗaya. Kuma wannan za mu iya cewa daga cikin mu'jizan Alƙur'ani ne.
Lokacin da Alƙur'ani ya sauka, democracy bata sanu ba a faɗin duniya, duk da an nazzara ta, an yi tanzirinta. To amma ƙa'idan da demokradiyya ta ginu a kai, musamman a zaɓe, a mafi yawan tsarinta, cewa wanda suka fi yawa, idan aka yi zaɓe, wanda suka fi yawa to shikenan su suke da vote. To wannan ƙa'idar ta saba da ƙa'idan Alƙur'ani, ta saba da ƙa'idan Alƙur'ani. Ƙa'idan Alƙur'ani wanda suka fi cancanta ne, wanda suke da, zai yi ka sami mutum ɗaya yana daidai da mutum 1000, zai yi ka sami mutane 1000 ba su kai mutum ɗaya ba. A ƙa'idan demokradiyya number take kallo. A ƙa'idan addinin Musulunci ma'ana da jauda ake kallo. Menene ƙimar wannan mutumin? Menene ƙiman sautin shi? Babu laifi, kamar misali a cikin tsarin demokradiyya ko akwai tsarin nuwa, wato wakilai, tsarin wakilci, babu laifi. Wannan ya ɗan yi kama, ya ɗan fi kama da abin da addinin Musulunci ya ginu a kai. Amma ba haka ba, a tsarin zaɓe gwargwadon adadin mutane ya ci karo da wannan ƙa'idan da Alƙur'ani mai girma ya aje: wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Idan ka biye wa mafi yawan mutane, mafi yawan wanda suke bayan ƙasa. Kuma shi demokradiyya da kasan wato mutane suna girmama shi fiye da yanda suke girmama addini. Ana tsoro ƙwarai mutum ya ce wani abu, alhali tsarin ɗan adam ne, tsarin ɗan adam ne. Babu laifi, na tsari ne a cikin tsare-tsaren ɗan adam, yana cikin tsarin da ya fi kusa da adalci, amma ko kaɗan, ko kaɗan bai ginu akan ƙa'idar da addinin Musulunci ta aje, watan zaɓin jauda ba. A kuma ma yanzu ma dai abubuwa ga sunan duk sun bayyana ai, ko su wanda suke ta tanziri suna da'awa na ƙarya na ƙa'idojin international law da haƙƙin ƙasashe, sovereignty na ƙasashe, menene, duk waɗannan ƙarairayin da suka ruɗi al'umma da shi, aka ɗauka da gaske suna kan wani abu, yanzu yana bayyana cewa duk akan ƙarya suke, duk akan ƙarya suke. Akan sarransu za su iya zuwa su fashin shugaban ƙasa, akan sarransu za su iya zuwa shugaban addini, shugaban al'umma, ana taro, ana cikin hudda. Ka san a ƙa'idan addinin Musulunci, kai, na so a ce mutanen nan sun san fiƙihun yaƙi da zaman lafiya na addinin Musulunci. Me addini ya aji a addinin Musulunci? Wasu ƙa'idoji aka aje? Kuna cikin sulhu da mutane, ku yaudare su, ku je ku faɗa, ku shahadantar da mutane ba iyaka, yara ƙanana da jagororin siyasa da dattijai, waɗanda nassi a Ƙur'ani na mushrikai masu yaƙan musulmai, Alƙur'ani ya hana yaƙan irin waɗannan mutanen. Amma su suna da'awan Alƙur'ani karantarwan shi, wal iyazu billahi, a bakin su ce a bakin su barbaric, karantarwa ne wanda bai dace da zamani ba, kaza, amma ga abin da suke aikata aka ce kuma wai mu faɗa ma, wai sai dai mu raɗa. Wallahi ba zai yi ba, wallahi ba zai yi ba, ba za mu raɗa ba, za mu faɗi a fili ko me zai faru da mu. Saboda in dai kare wannan gaskiyan, kare wannan tsarin na Alƙur'ani akan fuskan wannan yaudarar da ƙaryar da ake wa mutane da sunan cewa wai ana girmama haƙƙin ɗan adam, ana girmama dokokin zamantakewa na ƙasa da ƙasa, ana kaza, wannan duk a takarda da a ɗakunan taro. Idan an zuwa aikace, ana aikata wani abu daban 100%. To lokaci ya yi da dole mu gane wannan, kuma hanyar da za mu magance shine mu tashi mu tallata nagartaccen karantarwa na addini, nagartaccen karantarwa har yaƙi a addini, kamar yadda mun yi karatu mai yawa wasu shekaru da suka gabata akan falsafar yaƙi a addinin Musulunci. Me yasa addini ya ce a yaƙi? Ya addini yake yadda a yaƙi? Wallahi, wallahi, ko kusa ko kusa, kaman ƙasa da sama ne tsakanin falsafar addinin Musulunci cikin yaƙi da falsafar waɗannan ɗagutan da suke da'awan suna kare haƙƙin ɗan adam, suke da'awan wai su ne masu samar da zaman lafiya a bayan ƙasa. Addinin Musulunci ya tsara yaƙi dole ne, shi kuma yaƙi ana yin shi don kare kai daga zaluncin azzalumai.
Ko don kare waɗanda aka cuta aka danne, don a taimake su, idan babu wata makawa sai wannan, to addini ya yi umarni a yaƙi a addinin Musulunci, kuma ya sanya dawabit, ya sanya dawabit. Shi yasa akwai abubuwa da al'umman musulmi masu ke yau ɗin nan. Kafin in fito ɗin nan na ga wani bidiyo da ya ƙona min rai na ƙauyanci ƙwarai da gaske. Wasu a cikin Najeriya nan wai suna nuna baƙin cikinsu da abin da waɗancan ƙasashen suka yi, sai suka zo suna fare a saman tutan Amerika da Isra'ila, suna tattakawa suna fareti. Wannan ƙauyanci ne, ƙauyanci ne. Ba hanya abin da muke buƙata mu yi abubuwa ne da yawa. Na farko a cikinsu ilimi ne. Na farko a cikinsu ilimi ne, ilimin da zai kai mu zuwa ga dogara da kanmu a cikin komai da komai, sannan kuma da ilmantar da duniya karantarwan addinin Musulunci. Mu dage, mu tashi, mu nuna wa duniya wani menene karantarwan addinin nan, akan me ya assasu. Wannan magana tana da tsawo, idan za a yi ta yin ta ba za a kare ba, amma dai na san ya bayyana mana ko cikin kwanakin nan ana ta yaɗa clip ɗin wani, ina jin sakataren tsaron America ne ko menene, Allahu alam, wanda yake sifanta addinin Musulunci da sifofi, kuma yana faɗin ba za su bari musulmai su mallaki wani makami wanda suke ginuwa akan, alhali ƙasan da suke ƙoƙarin su kare, ita ƙasan akan prophecy ɗin ta dogara. Ita ƙasan ta ginu ne akan alkawari na littafin da yake muharraf ma. Ta zo ta aka kori al'umma, aka karkashe su, aka kafa ta da ƙarfi gaba ɗayanta akan abin da take gine kenan, amma kuma suna tuhuman al'umman musulmi wai da dogara akan a to ire-iren wannan. Kuma wani shi ma daga Isra'ila din an kawo bidiyon shi yana magana shi ma akan Turkey, ko cewa dama muna da ta faɗa daga abin da ba su so kawai a ga ƙasa mai majority musulmi ko ƙasan musulmi tana da wani ƙarfi, tana da ƙarfi, saboda makirci ne bayyananne. Shi makirci ma ana kiransa makirci in ya ɓuya ne. Yaƙi ne bayyananne da Musulunci da musulmi, ko mutum ya yadda ko ya ta kewaye kewaye, amma dai haka abin yake. Ko da yake Allah subhanahu wata'ala cikin rahamarsa da adalcinsa sai ya ce aksara, wa in tuti aksara man fil ardi, bai ce kowa da kowa ba, dan ya nuna mana har a haka ɗin akwai nagartattu, akwai waɗanda abin da waɗancan ɗin suke yi su ba su so, ba akan haka kuma suke ba. Akwai, amma su ne minority, su ne waɗanda ba su da yawa, waɗancan sun fi su yawa. Da haka akwai waɗanda ba haka suke ba, akwai waɗanda suke son zaman lafiya, akwai waɗanda suke son aminci, akwai waɗanda suke son adalci har yanzu, amma mafi yawa ga abin da suke yi. To a taƙaice dai muna magana akan tsarin watan zaɓin shugaba ta hanyar adadin wanda suka zaɓe shi. Wannan shine tsarin da muke kai, amma ko kusa bai kusa da tsarin da Musulunci ya shirya ba, bai kusa ba. Kuma wannan ya sa a irin ƙasashenmu, idan mutum, kamar yadda na saba faɗi, zai je ya samo kuɗi ta hanyar ƙwayoyi, haramtattun ƙwayoyi, ko ta hanyar safaran makamai, ko ta hanyar banditry, ko ta hanyar tsafi, muhimmi dai ya tara kuɗi. In zai iya sayan masu zaɓe da sayan alƙalai, to zai iya zama shugabanmu. In zai iya ba da kuɗi, ya fi kuɗi, kuɗinsa ya fi yawa ran da za a ba da kuɗi a sai wanda zai zaɓe, ko ta ina ya samo kuɗi, ko ta wace hanya ce, muhimmi dai ya fi kuɗin da zai bayar. Kuma idan aka jera layi da mashaya da 'yan tasha da 'yan daba, wannan layin da liman da profesa da koma wane ne, idan aka ƙirga waɗancan sun fi yawa, sunan wannan shugaban da ya ci shine wanda waɗancan masu yawan adadi ɗin suka zaɓa. Da kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce wa in tuti akthar man fil ardi yudilluka an sabilillah. Idan ka biye wa mafi yawan waɗanda suke bayan ƙasa, ka biye wa abu ta hanya wai adadi ne, su wane ne. Shi yasa kuma yana daga cikin abin da za mu ƙara sakkafar da kanmu, mu ƙara ganewa, yawan adadi ba shi da wani ƙima Qul la yastawi al-khabithu wa tayyibu walau a'jabaka kasratul khabith. Ko da yawan khabith din ya baka mamaki, to mai kyau ba zai taba zama da daidai da lalatacce ba. In yattabi'una illa dhann. Allah subhanahu wataala ya ce waɗannan mutanen ba abin da suke bi sai zato, zace-zace. Wato idan ka ɗauke shi a babin kamar wannan tsare-tsaren da ake ciki ɗin na duniya, to ba abin da suke bi sai zato, saboda duka abin da suke kai zaka ji sunan shi ma theory, nazariya, nazariya zato kenan. Kuma zato ne a bambancin shi ma da abubuwa na musulunci, abu ne wanda yake ake ciro shi daga wani asali. Za a sami nazariya a musulunci, amma nazariya ne na wani malami ko wasu malamai da aka ciro akan wasu ka'idoji daga wani asali. Shi ko nazariya a wajen bature mutum ɗaya ne, mutum ɗaya ne zai tunani ya rubuta abin da ya gane, sai duniya ta bi wannan abin da mutum ɗaya. Ina fatan an fahimce ni. A addinin musulunci akwai abin da ake ce ma alƙur'ani, akwai sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yana nufi akwai alƙur'ani, akwai sunna, akwai fahimtar magabata da alƙur'ani da sunna, sannan akwai ƙa'idojin da malamai suka aje na ciran fahimta daga alƙur'ani da sunna da maganganun magabatan nan. To akan wannan ƙa'idan ne mutum zai zo ya ginu ya ciro wata fahimta. Duk fahimtar da ta fita daga nan a addinin musulunci ba ta da wajen zama. Amma shi nashi kawai zaton shi ne da fahimtar shi. Shi yasa ma kuma ko da a cikin iktishafat ne zaka ji ana cewa iktishaf, ganowa, saboda babu mamaki ya gano abu yau, bayan shekara 10 a gano wani abu ya saba 100% da abin da aka gano shekara 10 da ya wuce, a gane kan kuskure ake a baya. Haka kuma a nazariya ɗin abubuwa ne na ɗaiɗaiku, in yattabi'una illa dhann. A nan a wasu sun yi ta'an, kamar yadda na faɗi, a cikin sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, da cewan kamar yadda kowa ya sani, mun yi fama da wannan mawdu'in bara, cewan hadisi zan to amma ba irin wannan zannin da ake magana na cikin wannan ayar ba. Shi zan a cikin hadisi idan aka ce, abin da malamai suke kiran shi shine al-ilmu rajihu nazra alladhi yahtamilu khat'an, yahtamilu al-khata'a ihtimalan marjuhan. Watan ilimi ne wanda wannan abin haka aka san shi, haka aka san shi, amma mai yiwuwa ya zama ba hakan ba ne, mai yiwuwa, amma yiwuwan ba ya da ƙarfi. To a wajen malaman fiqh, malaman ilimi, shi suke kira zannu, irin zan wancan na hadisi. Shi kuma abin da yasa aka samar da wannan, aka ce hadisul ahad, hadisin da mutum ɗaya ya ruwaito daga mutum ɗaya daga mutum ɗaya, zan ne, duk dan kare addinin, ba an yi dan tuhuman hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba ne. Shi yasa har hadisin mutum ɗaya ɗin aka ce wanda ya ji kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa masa, to wannan shi hadisin a wajen shi ya fi ma hadisi mutawatir zama yaƙini. Shi sahabin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma, amma shi wanda zai je ya faɗa masa, hukuncin hadisin a wajensa ba daidai da hukuncin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma ba. Shi yasa Sayyidina Umar za a zo Fatimatu bintu Qais ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata kaza, ya ce mata kaza, ya ce wallahi ba za mu bar littafin Allah akan maganan wata mata ba. Manzon Allah fa ta ce ya faɗa mata, amma ya ce wallahi ba za mu bar littafin Allah ba, ba za mu bar Qur'ani ba, mu riƙa maganan ki, ba mu sani ba kina tuna ko kin manta. Ban san ko an gane ba. Ita akan ta wajibi ne ta aiki da wannan magana, amma akan wanda ya ji daga wajenta to ya danganta da wane ne. Idan malami ne wanda yake da ma'aunai, zai iya amfani da ma'aunai in ya kai matsayin aiki da ma'aunai. Idan kuma akan san rai ne, to wannan kuma sunan shi jahilci. Kamar yadda na ce, malamai sun aje wannan ne don gadin addini ɗin. Don mene? Ba su ce maka in za ka yi alola ba za ka yi amfani da hadisul ahad ba.
Ba su ce maka wajen rakawo'in sallah ba za ka yi amfani da hadisul ahad ba, amma wajen abin da ya shafi usul na aƙida, abin da zai iya haifar da ce mawa ne musulmi ko kafiri, ina fatan mun fahimci wannan, abin da zai haifar da a iya cire mutum daga addini, wanda kuma abubuwa da yawa za su tarattub daga wannan, to wannan sai suka ce ba za a yi aiki da hadisin da yake na ahad ba ne. Kaga wannan dan gadin luhmar addini, saboda maslahar da take da girma wacce ake neman ai gadinta. In yattabi'una illa dhann, ba abin da suke bi sai zato. Wa inhum illa yakhrusun, kuma ba abin da suke aikatawa sai shaci faɗi. Wata an ce khars shine kawai mutum ya zo ya guessing, kawai guessing, mutum ya zo ya guessing ɗin abu. Ko da yake a shari'a akwai wurare da addini ya yarda da haka ko ya yarda da khars, amma duk inda ga addini ya yarda da khars, to a babin ruhsa ne, saboda asalin abin da za a yi yana da wahala. To sai addini ya ce babu laifi a kimanta, kamar wajen inabi da dabino, ko hadisin Attab ibn Usayd haka. To babu laifi, addini yana karɓan irin waɗannan, amma a babin sauƙaƙawa, saboda idan aka ce za a tsaya lissafawa zai iya yin wahala. Wallahu alam. Na'am.
إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Inna rabbaka huwa a'lamu man yudhillu an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Lalle ubangijinka shine mafi sani da wanda suke batarwa akan hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma shine mafi sani da wanda suke masu shiryarwa akan hanyar Allah subhanahu wa ta'ala, ko shiryayyu. An karanta yudillu ko yudillu, kamar yadda Alaramma ya karanta yudillu a kira'an Warsh da sauran kira'o'a, ko yudillu a kira'an Hafs da wasu kira'o'a. Duk dai ma'anan ɗaya ne. Mai ɓacewa shine dama wanda zai ɓatar, mai ɓatarwa dama ɓatacce ne, dan ba wanda zai ɓatar sai ɓatacce. To Allah subhanahu wataala shine mafi sani. Malamai sun yi magana cewa to me yasa aka ce Allah shine mafi sani? Akwai wani wanda ya sani ne? To abin da yasa, saboda in maganan da aka taso a kai, ana maganan waɗannan mutanen da gumakansu da yadda suke jingina wa Allah sani da gumakansu. To sai Allah subhanahu wataala yake kore wannan sanin a wajen koma bayan Allah subhanahu wataala, cewa babu wanda ya sani idan ba Allah ba subhanahu wataala. Kuma shi idan Allah subhanahu wataala ya jingina wa kansa sani, to ana nufin irin sanin da ya dace da zatinsa subhanahu wataala. To kuma kaga wannan sani ne wanda ba irin sanin ɗan adam ba. Sanin ɗan adam sani ne bayan, ko sanin wani Allah sani ne bayan bai sani ba sai ya zo ya sani, kuma sani ne mai iyaka, saɓanin sanin Allah subhanahu wataala wanda sifa ce daga cikin sifofinsa subhanahu wataala, kuma sifansa kadimi ne kamar yadda zatin sa yake kadimi. Na.
فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين.
Fakulu mimma dhukira smullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minin. In kuntum bi ayatihi
مؤمنين.
Ku ci daga abinda aka ambaci sunan Allah a ciki, in kun kasance masu imani da ayoyin Allah. A nan wajen siyaƙin yana da tarihi. Wato mutanen Makka sun kasance, ko mushrikai in general, suna yanka dabba da sunan gunkin da ake so a shayarwa wannan jinin. Har yanzu masu tsaface-tsaface ai suna yanka da sunayen abin da za su yi tsafin da shi, ko? To sun kasance in za su yanka suna yi da sunan gumakansu. Sai Allah subhanahu wataala ya zo ya ce masu, ku daina a Yanka da sunan gumaka, ku riƙa yanka da sunan Allah subhanahu wata'ala. Yanka da sunan gumaka shirka ne. To wannan ayar, duk da an ce fakulu mimma dhukira smullahi alaihi, ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah a ciki, amma abin da ake karantar da mu a ciki, dan dama ai ba su kin ci daga abin da aka ambaci sunan Allah a ciki. Ana karantar da mu da hani da akasin haka ne. Wato kaman ayan tana cewa ne kada ku ci daga abin da aka ambaci sunan wani gunki koma bayan Allah. Sai aka ce ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah. Me yasa aka ce ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah? Saboda ana tabbatar wa al'umman musulmi da huwiyarsu da identity ɗinsu, su bambanta da saura. In za su ci, su ci abin da aka yanka da sunan Allah subhanahu wa ta'ala. An ce dalilin wannan, mutanen Makka sun zo sun sami manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka ce mashi, ya wani, a ganinka idan ɗan akuya ya mutu, waye kashe shi? Ce Allah. Sai to kana mana umarni mu ci abin da mu muka yanka, amma kar mu ci abin da Allah ya yanka? Wato ba su bambanta mutuwa da yanka ba, ba su gane kuma hikimar yanka dabba da abin da ake nufi. An ce, ban sani ba. Yana daga cikin wato daƙa'iq na hikimar Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da yasa ce ban sani ba, ni ba mahauci ba ne kuma ban san wannan duniyar ba. Duk dabbar da take halattacciya, an halatta yanka ta. To idan aka zo yanka ta, aka kwantar da kanta, aka riƙe kafafunta, za a ga ta ɗaga wuyanta, za ta buɗe wuyanta don a yanka ɗin. Kaman ita ma ibada take yi ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin miƙa wuya a yanka ta a wannan lokacin. Duk dabban da Allah ya halatta a ci, ta azwajin ɗin nan da za mu karanta daga baya. Amma duk dabban da bata halatta a ci ba, kar ma ka gwada, kar ma ka gwada, kuma za ka ga yadda za ku ƙare. Idan ka kwantar da ita ka ciro wuƙa, ba za ta buɗe maka wuyan ba. Haka suka ce, ni ban gwada ba, ban sani ba. To Allah subhanahu wataala ya ce ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah subhanahu wataala a ciki, idan kun kasance masu imani ne da ayoyin Allah. Kada wannan maganganun na waɗannan masu ƙin addini ɗin, masu zuwa su shigar da shubuha cikin me za a ci da me ba za a ci ba, kada su sa muku shubuha, domin abin da aka hana a nan shine ci daga abin da aka ambaci sunan wani Allah. Amma idan ya zama ba ambaci sunan Allah ba kuma ba ambaci sunan wani Allah ba, to al-Imam Shafi'i yana da wata latifa muhimmiya a nan wajen, yana da wata magana wanda take da zurfin fiqh. Yace in dai musulmi ne ya yanka, to ya halatta, yana matsayin an ambaci sunan Allah. In dai musulmi ne ya yanka, yana matsayin ya ambaci sunan Allah. Aka ce me ya hujjanka? Ya ce baka ga bai yanka abin da Allah ya hana a yanka ba? Ai zuwan shi da zai yanka sai abin da Allah ya yarda a yanka sannan ya yanka, abin da shari'a ta yarda masa a yanka sannan ya yanka. Wannan istisharin wujudin Allah ne, girmama Allah ne. Kuma abin da Allah yake nema ba ambatan harshe ba ne, girmama shi. To ai mujarradin yayi biyayya ga Allah subhanahu wataala, ba zai yanka ba sai abin da Allah ya yi umarni a yanka. Ta wannan girmamawa ne ga janabin Allah subhanahu wataala, saboda haka yana matsayin wanda ya yi bismillah kafin ya yanka. Kamar yadda na ce, wannan wato makami ne rafi, makami ne maɗaukaki cikin fahimtar abin da ake nufi, dan da yawa ba su fahimci abin da ake nufi da ambatan Allah a wajen yanka ba. Abin da ake nufi da ambatan Allah a wajen yanka asali shine hana ambatan wani Allah wajen yanka.
Shine ainihin abin da ake nufi, wato an hana a ci abin da aka ambaci wani Allah, aka ambaci wani Allah lokacin da za a yanka shi, domin wannan abin da aka yanka wa gumaka ne. Abin da aka yanka wa gumaka ne, kuma mun karanta a Suratul Ma'ida, Allah subhanahu wataala ya haramta cin wannan. Wa malakum alla ta'kulu.
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم، وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين.
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, me zai hana ku ku ci daga abin da aka yi maku umarni, aka ambaci sunan Allah a ciki, alhali Allah ya bayyana maku, ya fayyace maku abin da ya haramta maku, sai dai abin da lalura ta tilasta ku ku je ku yi? Mutane da yawa suna ɓatar da mutane akan soye-soyen rayukansu, wato suna bin soye-soyen rayukansu wajen ɓatar da halittan Allah subhanahu wataala. Kuma Allah subhanahu wataala ko Ubangijinka shine mafi sanin masu ƙetare iyaka, wato masu ta'addanci, 'yan ta'adda, ba wai wanda aka kirkira aka sa wa suna ba, a ɗan ta'adda. Domin abin da ake nema yanzu, zan koma cikin ayar, abin da ake nema yanzu daga cikin abin da yake faruwa shine kuma inna rabbaka huwa alam man yudillu an sabili. Ana son shine zaka ji ana new world order ɗin nan, ana so ne ya zama musulunci sai wanda suka yi defining musuluncin da suka yi ta'arifi suka ce shine musulunci, to shine musulunci. In ba wannan ba, radical ne, in ba a hankali ba a ce mashi ma terrorist, alhali su ne ainihin terrorist. To amma musuluncin da suke so, da suka yi tarihi, shi yasa yanzu ma ya kamata duk mutumin da ya ga irin waɗannan mutanen suna yaban musulunci, shi ya tuhumi musuluncinsa. Wallahi duk wanda ya ga irin waɗannan mutanen suna yaban kalan musuluncinsa, to ya tuhumi musuluncinsa, domin ƙoƙari suke yi su samar da wani musulunci daban, watan su sana'anta wani mafhumin musulunci. Duk wanda zai irin wannan musuluncin, za a ɗan je a sha giya, za a je a taɓa rawa, a kwana a ɗan wajen rawa, ba sai an yi sallah ba, tsananin ra'ayi ne, ba sai an yi kaza ba, za a yi ƙawa, kila ma namiji a alaƙar saduwa namiji da namiji saboda sha'awan juna duk ba laifi ba ne, misali ire-iren waɗannan dai zai wannan, to wannan wayayye ne, ba da tsatsauran ra'ayi, ba da zafin ra'ayi. Kuma a hankali inda suke so su kai kenan. Duk kuma wanda ya ce musuluncin Alƙur'ani zai yi, to sai inda ƙarfinsu ya ƙare. Kuma musuluncin Alƙur'anin nan fa shine musuluncin lakum dinukum waliya din, kuma sun sani musuluncin da bai tilasta wa kowa sai ya bi addinin da ake kai ba. A Ƙur'ani fa wannan yake. Allah mu tuba. Allah subhanahu wataala ce, me yasa ba za ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah a ciki ba? Me yasa za ku ci? Me yasa za a nuna maku kar ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah, a ce maku dan wannan shubhan ta tsayawa musulmai cewa a to lalle fa wannan gashi ya mutu, Allah ne ya kashe shi, to abin da Allah ya kashe ai a sai Allah ya ce a me yasa za ku ci ba abin da aka yanka ba? Ai abin da aka yanka aka ambaci sunan Allah shine aka yi maku umarni da ku ci, ba saɓaninsa ba. A waƙad fassala lakum ma harrama alaikum, alhali an bai Allah ya fayyace maku, ya bayyana maku abin da ya haramta maku.
A nan wajen wannan ayan ta ɗan ba da iskali, ta ɗan ba da wahalan fahimta, saboda wannan suran, kamar yadda muka sani, makkiya ce. Shi kuma fayyace abubuwan da aka haramta ba a yi ba sai a suran da ta sauka a ƙarshe a Ƙur'ani. Ko حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. Ko sai a ƙarshen saukan Alƙur'ani. To kuma nan gashi an ce wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. To ina ake tafsiri? Wasu ka ce eh, to kila ayan gaba ce. Qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu. Suka ce a'a, to ya za a yi ayan gaba a ce kuma an fassala? Ai dole ayan abin da ya gabata ne zai zama ya fassala. Wasu malamai suka ce to kila a hadisi ne Allah subhanahu wata'ala ya fassala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin tafsilin, ba mu da nassi, amma dai wa qad fassala. Ko suka ce a'a, ayan suratul Nahl ne, tunda ita ma makkiya ce. Inna ma harrama alaikum al-maitata wad-dama wa lahmal khinziri wa ma uhilla li ghayri llahi bihi faman ittara ghayra bagin wala adin fa inna Allaha ghafurur rahim. Suka ce wannan ayar ita ce wa qad fassala lakum din, domin a ciki akalla ko da ba a faɗi duka ba, an faɗi huɗu. To amma in muka lura, dama haka addini yake. Wani waje addini zai zo da abu a dunkule, Alƙur'ani, sai wata aya daban sai ta warware. Wani waje kuma Alƙur'ani zai zo da abu a dunkule, sai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya warware. Idza kuntum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi, wa aydiyakum ila al-marafiqi. Kaga faghsilu wujuhakum kai aka fara, ba magana wanke hannu da kurkura baki da shaka. Duk da ina yawan faɗin menene hikiman wannan, ko malamai suka ce wannan baya cikin alolan, dama an yi ne saboda girman alola a wajen Allah. Sai aka ce in za ka yi alola, in ka ɗibi ruwa, ka fara ɗiba ka riƙe a hannunka ka gan shi, ka tabbatar ruwa mai kyau ne, malam ya tagayyar launu. To in ka gan shi ka tabbatar lam ya tagayyar launu. Sai kuma ka ƙara ɗiba, sai ka sa a bakinka ka kurkura, au ta'amuhu, dan ka ji shin ɗanɗanonsa ma ya canza. Idan bai canza ba, to an sami biyu. Sai ka ƙara ɗiba, sai ka sa a hanci ka shaƙa, au ra'ihatuhu mimma ko bima yufariquhu galiban. Idan ukun nan ba su canza ba, to shikenan a fara alola. Amma waɗannan muƙaddiman isa zuwa ga alolan. To amma mun ji wannan, to menene wajhu wa aydiyakum ilal marafiqi? Menene ilal marafiqi? Shin za mu shigar da idanun hannun ciki ko ba za mu shigar ba? Kaga wannan nassi abin da ya ce ilal marafiqi kawai. To aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi zai mana bayanin menene marafiq. To wani waje Alqur'ani zai ijmali, sai hadisi ya zo ya tafsir. Wani waje Qur'ani zai itlaqi, sai hadisi ya zo ya taqyid. Wani waje Qur'ani zai ta'mimi, sai hadisi ya zo ya takhsis. Wannan ka'ida ce, mafi ƙarancin almajirin ilimi ya kamata ya riga ya san wannan. A saboda haka wa qad fassala lakum, ko da a nan hudun aka faɗa, ai in ka lura a takwas ɗin ba a ƙara komai ba, ba a ƙara komai ba. Bayanin ragowan hudun nau'o'in maitatu ne, nau'o'in gawa ne: almunhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu, ko ma akala sabu'u. Duka waɗannan ai nau'o'in matacce ne, ko asnaf ɗin matacce ne, asnaf ɗin mushe ne, ko ba haka ba? Ko abin da dai yake mataccen dai. Saboda kaga ba a ƙara komai ba, an yi tafsirin wani abu ne da aka yi ijmali a wani waje, wata an warware wani abu da aka yi bayanin sa a taƙaice a ayan da ta sauka a Makka ɗin. Da haka Allah subhanahu wataala lallai ya fayyace mana Abin da ya haramta mana, illa mattarirtum ilai, sai dai abin da lalura ta sa ku ku yi amfani da shi. Saboda haka addinin Musulunci, wannan ka'idar ba za ta iya canza ba, za a iya canza ta ba. Ka'idar lalura, shari'a bayan ta aje duk ka'idoji, sai da ta yi kuma ka'idoji na istisna'i na lalura. Watan bayan waɗannan akwai hali da za a iya samun kai, wannan ka'idojin ba za a yi aiki da su ba. Amma yanda ba za a yi aikin da su ba ma, sai da shari'a ta aje maka. Ba haka nan kawai, misali, ka rasa abinci amma za ka iya bara ka ci, sai ka je kai cira a gonan wani, ka yi laifi. Ka rasa abinci, za ka iya zuwa gona a bayan gari ka ci, ka ci fa, ba ka ɗibo ka zo gida ba, amma sai ka je ka ɗauki mushe ka ci, ka yi laifi. Akwai tartibin da shari'a ta aji. Na farko dai, in ka rasa, ka tambaya, ka tambaya idan ba a baka ba. A nan wajen ne wallahi nake ta maimaitawa, al'ummanmu muna buƙatan saƙafan bayar wannan mu gyara shi. Ba wai har ni ina cikin laifin, ba wai na keɓance kaina ba ne. Wannan saƙafan bayarwanmu ya kamata mu gyara shi. Na taɓa faɗa a karatu a nan wajen, a Sudan, Nigeria ta fi Sudan komai na arziki, kila wayewan ma, amma suna da wani tsari na taimakon Ibn Sabil. Idan mutum zai yi tafiya, ba ya da kuɗin mota, baya buƙatan ya je yana roƙo. Mu yanzu gidajenmu a rana Allah kaɗai ya san adadin wanda za su zo suna roƙonka, suna da tafiya, za su koma gari ne, ba su da kuɗin mota. To baka buƙatan wannan. Abin da kake buƙata, a kowane tasha akwai wata mu'assasa, wata foundation ta fi'ilul khair, ta aikata alkhairi. A kowane tasha akwai ofishinta. In ka zo, duk mota, shi kuma driver akwai kujera ɗaya da zai bari, sai ya baiwa wannan mu'assasan ticket ɗin, zai ba wannan foundation ɗin ticket ɗin na wannan kujera ɗaya ɗin. Sannan su ma foundation da kuɗinsu za su iya sayan wasu kujeru a farashi mai sauƙi. In mutum ya zo zai tafiya, ya nuna katinsa, a tabbatar da e gashi yana cikin lalura ne, sai a bashi ticket ya je ya zauna a wannan kujerar mota. Kuma in ya nuna katin, sai an yi recording dan kar ya dawo bayan wani lokaci, gobe ya dawo, jibi ya dawo, a gane a san dan istiglal ne. Kuma amfanin ya nuna kati, an san kila ba ma'aikaci bane, in ma'aikaci ne ƙarami ne, da gaske yana cikin laluran ne, bai da halin, sai a bashi. Za mu iya. Me zai hana mu yin wannan? Me zai hana mu mu samar da sanadiq na taimakon mabukata? Wannan kan mun faɗa har mun gaji da faɗi. Me zai hana a kowane gari ya zama muna da wajen aje abinci da mabukata na gaskiya, maimakon irin wannan palliatives da ake yi, ai ta zuwa ana raba mutane, wanda ke da buhu 5 a gida ya zo ya karɓa? Wanda maimakon wannan, me yasa ba za mu samar da tsarin bayarwa? Yanzu a ƙasashe irin su Masar, irin su Sudan ɗin, bread a zamanin da muka zauna, ban san yanzu ba, bread da suke cewa esh, da akwai wanda gwamnati take subsidizing ƙwarai. Misali, in kuɗinsa ₦10 ne, za ta sayar da shi a ₦1. Za ta kalli albashin ma'aikata, mafi ƙarancin talaucin ma'aikaci, menene abin da zai iya affording, sai a sayar a gwargwadon albashi. Wannan abin duk Turawa suna yi. To idan har Turawa za su yi waɗannan ma, wanda da yawa daga cikinsu yanzu ya bayyana mana maganan girmama ɗan adam da mai duk ƙarya ne, to ina ga mu? Me yasa ba za mu yi ba? Sai a zo a sa a farashin mafi talauci ɗin, to sai mutum ya zo ya nuna katin shi, sai a bashi daidai abin da zai ci a wannan ranar, saboda an san mabukaci. Waɗannan abubuwan duk za mu iya su, amma mu bar bara ya zama sana'a a cikin al'ummarmu, ya wuce sana'a ya zama faƙafa. Muna buƙatan bita gaskiya, muna buƙatan bita. To a lalura sai ka wuce makamin bara, ka wuce makamai kafin a je maganan a ce a ci mushi, ko kafin a je a ce a kwata. Dan ka sa akwai inda in ka kai ma za ka iya kwata ma. A to za ka mutu ya hana ka.
Amma ba sai an kai wannan ba, na ce kawai da ka shiga talauci ka je ka kwata ba. Muna maganan matakan lalura ne, dan kar a yi misinterpret, kar a yi fassaran da ba daidai ba. Ni ba ina nufin da ka shiga talauci ka je ka kwata ba. Muna maganan lalura ne da matakanta. Ita kuma da an ce lalura shine halin da in aka ci gaba a haka ma za a iya rasa rai. Koko tilastawa shi ma ana kiran shi lalura. Watan ko buƙata ta tilasta ka, ko wani ƙarfi, wani power ya tilasta ka, ilja, to shi ma nau'i ne na lalura. To kowanne dai daga waɗannan ana kiran shi lalura. Wa inna kathiran la yudilluna bi ahwa'ihim bi ghairi ilm. Da dama daga mutane suna batar da mutane ba tare da sani ba. Watan ba tare da mutane sun sani ba, za su mawwaha musu, watan za su yi wa ƙarya ado, za su yi wa ɓata ado, ya zama kamar shi ne shari'a, saboda su suke da kafafen yada labarai, su suke da propaganda, su suke da haka dai, su mawwaha ɓarna ya zama kamar shi ne daidai, ba tare da sanin mutane ba, kuma su ta bin su. So da kaga abin da ake nema shine mai ilimi, ko bi ghairi ilmin. So ana buƙatar ilimi, ba hayaniya muke buƙata ba. Da hayaniya za mu iya gasa da waɗannan ba. Kuma duk yadda muke ganin sun yi nisa, su ma wata rana in ka koma shekaru ba kaɗan a baya, 100, 200, za ka samu ƙila ma wasu daga cikin al'ummunmu sun fi su ci gaba. Yanzu ƙasan Farisan da ake wa wannan ta'addancin yau, hadara ce ta dubban shekaru, civilization ne na dubban shekaru, ko wanda suke masu ta'addancin daga wadda yanzu haka bata cika shekara 100 ba, ƙasan da bata cika shekara 100 ba yanzu sai ƙasan da bata cika shekara 300 ba, su ne suke yi. To duka wannan yana nuna mana cewa abin da muke buƙata yanzu shine mu ma mu yi ilimi, mu ma mu tashi. Idan muka tashi da ilimi, wannan abin da yake faruwa kuma, kamar yadda nake faɗi kullum, mu ba wai muna cewa mu tashi don mu yaƙi ba ba muna cewa mu tashi don mu ilimi don mu yaƙi wani ba ne. A'a, mu tashi mu ilimi don mu kashe fitina, mu ɗaure ta, ba wanda ya isa ya tayar da ita. Inna rabbaka huwa alam bil mu'tadin. To kuma waɗannan duk abin da suke yi, su riƙa kiran mutane 'yan ta'adda, su riƙa kiran mutane 'yan wuce gona da iri da sauransu, da masu tsatsauran ra'ayin addini, da masu zazzafan ra'ayi, da sunaye daban-daban, duk su gama, Allah ya san suwaye 'yan ta'adda. Allah ya san suwane ne 'yan ta'adda. Allah ya san suwane ne masu tsatsauran ra'ayi. Ba wani tsatsauran ra'ayi da za a iya ƙarawa akan sahayoniya, akan aƙidan da gwamnatin Isra'ila ta gino akai. To amma tunda su suke da media, su suke da hanyoyin sadarwa, sun riga sun mawaha ma mutane, ana ganin kamar su ake, suna duka, suna kisa, suna kuka, suna nuna kamar su ake cutarwa. Allah ya gyara mana. To Allah subhanahu wataala shine mafi sani da masu ta'addanci. Na'am. Wannan yana tambaya akan yana aiki a babban bankin Najeriya, kuma akwai kuɗi da ake karɓa a bashi, kuma amma akwai interest a ciki, kuma ana duba adadin gratuity. Allah subhanahu wataala zai buɗe masa, ya haƙura da kyakkyawan zuciya, Allah zai buɗa masa, ya nema ta wasu hanyoyi. Allah mai iko ne ya buɗa masa ta hanyoyin da baya zato. Mutum bai taɓa barin abin da yake haram ko shubha ba saboda Allah, face sai Allah subhanahu wataala ya buɗa masa a hanyansa, ya bashi halal mai albarka wanda zai kwafe mashi makwafin wannan. Abin da yasa duk ina kawo maganar nake faɗin wancan, saboda yanayin zamantakewan ƙasashe, kada ka rufe dukkan ƙofofi. Wannan ya ce idan mutum yana da kuɗi wanda ya kai daidai nisabin zakka, shi ma ana iya bashi zakka? Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Kamar mutum yana da miliyan 10, ai kai ne wa fi sabilillahi, ko wa fi sabilillahi wa ibn sabil, ko ai guda biyun farko ne kadai matalauta, amma sauran duk ba dalilin talauci ne aka ba su zakka ba. Ina fatan mun fahimta. Sannan kuma malamanmu suka ce idan mutum yana da naira miliyan 10 amma yana da iyali 30, idan aka raba abin da yake da shin nan da shi da iyalinsa, ai ya koma talaka. Amma aunin ma wai miliyan 10 in kuɗi ne. To sai haka dai ni a waje na, dan mutum yana da abin da ya kai nisabi, baya nufin ya tashi a matsayinsa na talaka a irin Najeriya. Balle ma muna ta maganan cewan nisabin a wajen mu na dirhami ne. To kaga da nisabin dirhamin da nisabin dinarin duk talakawa ne a talaucin mu, ko ba haka ba? To Allah ya taimake mu. Mutane biyu ne suka yi kasuwanci na haɗin gwiwa. Ai wannan na saba wannan ba da wannan amsa, amma ni kadai nake irin wannan amsa a Najeriya. Ya kamata in withdrawing. Na ɗauka malamai za su goyi baya su ayyada wannan amsar. Sun yi kasuwanci ne, sai ya ba da part payment. Wato saboda dalilin da ya sa kila amsa ta za ta zama haka, to shikenan dai. Sai ya ba da part payment a naira a shekara ta 2023, aka yi converting kuɗin zuwa dala, amma kuɗin sai suka makale. Yanzu an dawo da kuɗin ya zama 3 times na naira value ɗin da aka bayar a wancan lokacin. Amma wanda ya kawo business ɗin ya ce naira ɗin da partner ya bayar shi zai bashi. Kaga ina adalci a nan wajen? Ita fa shari'a ba wai tana son ta danna wani ba ne, ta ɗaga wani. Shari'a tana son ta wa kowa adalci ne, ta wa kowa adalci ne. To tunda adalci za ta yi wa kowa, ai idan ka ba da kuɗi, ƙaddara bashi, mu ƙaddara bashi ne, ba ma maganan wannan na investment ba, kuma dala aka mayar tun a lokacin, ka ƙaddara bashi ne, sai na baka bashi ya 2000, ƙila lokacin dala tana naira 18 misali, ko 15, sai za ka dawo man da shi 2026, dala ta zama naira 1,400. Saboda Allah, sai ka ce nairan da na baka a ya 2000 shi za ka biya ni? Ka yi min adalci? Ni mun ji kai wannan maslahan ta taimake ka, to ni ta taimake ni? To shari'a abin da yake nufi ya danna wani sashi ne ya ɗaga wani sashi? Shari'a, manufan shari'a shine ya ɗaga kowanne, ya kyautata wa kowa. Saboda haka ni fahimta ta, kuma wannan fahimtan ba wai kirkiranta ne, fahimtar malamai ne da dama, idan ka ba da bashi sai kuɗin ya karye, karyewan ya wuce 1/3, 1/3, ma'aunan da suke amfani da shi, wasu sun ce 1/6 ma, wasu sun ce, an faɗi ma'aunai da yawa, amma dai mafi yawa sun tafi akan 1/3. Karyewan ya wuce 1/3, to in aka tashi dawowa da shi, kima za a koma ma, ba figure. Sai a ce to kiman kuɗin lokacin da ka bayar a gold zai sai gram kaza, to yanzu abin da zai sai gram kaza, don dama gold ɗin da zinarin su ne asalin kuɗi. So in ka bashi abin da kiman ya karye, yanzu baka biya shi kuɗin da ya baka ba, don lokacin da zai baka kiman kuɗin a gold ya baka, dama takardar a asali yana representing gold ne. To in ka tashi biyan shi, sai ka bashi abin da kiman wannan kuɗin yake a yanzu a gold. Wannan ita ce mazhabata, kuma wannan shine adalcin addinin Musulunci. Shi wannan figure ɗin na naira deceptive, naira 1000 ya 2000, wallahi ba ita ce naira 1000 yanzu ba, takardar ce kaɗai. Yanzu yau yau ɗin nan ina buɗe wani littafi, sai na ga wata takarda na rubuta ta 20 2006.
2006 na rubuta abubuwan da zan yi da wani kuɗi, kuɗin gaba ɗaya naira 100,000 ne 2006, amma a ciki akwai 20,000 ɗin da an sai bulo guda 2,000 da siminti buhu 7 a 20,000 a 2006. Bulo 2,000 da siminti buhu 7 a 2006, shekara 20 daidai. Sai ka duba ka ga, to yanzu bulo 2,000 nan fa ana maganar miliyan 1 da wani abu ne, kuɗin da 20,000 a wancan lokacin zai maka, sai kuma ka ba da kuma 20,000 a wancan lokacin, sai a dawo maka da 20,000. Ai ƙarya ce, ba 20,000 ba ce wallahi. Wancan 20,000 ɗin yanzu ba 20,000 ba ne. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka kimanta za a koma ma, sai a biya da kima me za ta iya. Shi yasa ni ina da wata fahimta akan bashi, amma ban taba ganin inda aka faɗi wannan karatun ba, shi yasa ba na iya faɗi. Tana da alaƙa da wato kamar ina ni a gani na masu basussuka a bankuna, duk da alhamdulillah yanzu ga bankunan musulunci nan suna ta tsare-tsare, amma da za su koma mai da bashin gold, da za a huta sosai. Sai dai su ma masu bashin bankin ba za su yadda ba ne. In mutum ya zo rance, yana son rancen naira miliyan 10, maimakon ya ce a bashi rancen naira miliyan 10, sai ya ranci gram kaza na gold. In ya ranci gram 100 na gold, shikenan za a rubuta an bashi rancen gram 100. In nan take yake so ya sayar ma banki, ya sayar ma banki ya karɓi naira. Idan zai je waje kasuwa ya sayar, ya je kasuwa ya sayar ya karɓi naira. In ya tashi dawo da kuɗi, ya dawo ma banki da gram 100 na gold. Ba kare bin da mu. Ko da lokacin gram 100 ya koma kuma naira miliyan 100. An huta wannan inflation ɗin. To, na fatan dai ana fahimta. Wannan ya ce ya rasa iyayensa guda biyu, yana buƙatan a sa su cikin addu'a. Allah ya ji kansu da rahma, insha Allah za a ci gaba da addu'a. Wannan ya ce ya je janaza a Gudu last week. Sai wani malami ya ce duk wanda ya sadu da iyalinsa jiya ba zai iya sa mamaci a kabari ba. Kila malamin a karantawa kawai yayi, ba a wajen malami ba hadisin. Kila ya karanta hadisin ne ba a wajen malami. Lalle akwai hadisi man minkum lam yuqarif al-lailata ko al-barihata. Amma dai da bayanin da malamai suke yi akan wannan hadisi. Wannan ya ce mutum zai iya aurar da kanwarsa in mahaifinsu bai yarda ba. A'a, haka mahaifi ai alwaliyul mujbir ne, ai ba zai yi ba. Sai dai mun taɓa karatu a nan lokacin muna karatun wani littafi na fiqh, na manta wani littafi ne, mun yi bayani sosai a wannan matsalar. A da yake ni ina da fahimta ta cewa yarinyar za ta wuce lokacin da za a iya mata irin wannan ijbarin. Wani ya ce ina bin wani mutum kuɗin da suka kai miliyan 20, sun fi shekara a wurinsa, zan fidda zakka a kansu? Eh, idan ya dawo maka da su, yana dawo maka da su, sai ka fitar masa zakka. Mafi yawa akwai kauli uku a cikin nan, kila ma fiye da uku ne, amma dai mafi yawa shine wannan, za ka fitar masa zakka ɗaya. Amma wasu na ganin in ma kuɗin da misali ana zaton dawowansu ne, suna ba su mutu ba, suna nan, akwai kyakkyawan zaton za lokacin dawowar ne kawai bai yi ba, za ka iya lissafa da su cikin zakkanka ka fitar. Mace da miji aurensu ya mutu saki uku, ko akwai hanyar da za a iya taimaka musu? Akwai mana. Kawai ka je ka auri matan, bayan lokaci ka sake ta, ta koma gidan mijinta. Ko ba haka ba? Abin da yake so in ce kenan, na ce a wajen malamai da dama nikahu tahlil baya zama nikahu tahlil sai idan akwai yarjejeniya ko da mijin da ya rabu da matan. Wasu ma za su ce sai inda yarjejeniya da mijin da ya rabu da matan sannan yake zama nikahu tahlil. Wasu kuma su ce a'a, sai wata sai in yana zama party cikin yarjejeniyar da shi cikin wanda aka yi agreement din ce wanda Allah je ka auri matan can da na saka, bayan lokaci ka sake ta ta dawo waje na. To in dai da wannan yarjejeniya ya zama nikahu tahlil.
Ko kuma da matan su yi yarjejeniya da wani miji. Wasu a wajen su ma wannan ba nikahu tahlil ba ne, amma wasu a wajen mafi yawa nikahu tahlil ne in dai ya zama da yarjejeniya. Amma in shi kadai ne a zuciya, sai dai a ce ya aikata ba daidai ba. Amma ba shi kadai ne a zuciyar shi ya bar abinsa ba, ya je ya yi auren ba da yarjejeniya da matan ba, ba da yarjejeniya da mijin ba. Da kaga wannan ba za a hukuncinsa daban ne ko a wajen malamai da yawa. Kaman tambaya biyu ne ko? To, oh, har uku ne. Oh, wasu malamai sun ce mai rowa makiyin Allah ne, haka mai yawan roƙo shi ma. Talauci ya sa shi zalunci, kuma yana son ya biya, amma ya nemi mutanen ya rasa. Ko yaya zai yi? Ya aje ya ci gaba da neman su har Allah ya nuna mashi su, ko kuma yi masa sadaka da niyyan su idan bai sami yadda zai ba. To, tambayoyin da sun yi yawa kuma lokaci ya tafi, mu yi haƙuri haka nan zuwa gobe insha Allah. Sallu ala nabiyil karim.